NGT Interview TV.
Tashar al'umma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin NGT Interview TV. Kamar yadda kuke gani, a yau muna tare da babban baƙonmu na musamman mai suna Honorable Ali Musa Adamu, wadda aka fi sani da Ɗan Musa. Kafin mu shiga cikin tattaunawar mu kai tsaye, za mu ba ma Honorable dama ya gabatar mana da kansa tare da mu da masu kallo. Mai girma Honorable, assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko sunana Honorable Ali Musa Adamu, wanda aka fi sani da Ɗan Musa. Flag bearer na ADC.
Masha Allah. Honorable, ‘yan tambayoyi gare mu yanzu haka, za mu faɗa cikin su kai tsaye insha Allah.
Bismillah.
Da farko dai, Honorable, muna so mu san me ya baka sha'awar tsayawa ɗan takara, kasancewarka matashi, duk da ba a saba ganin ku a cikin 'yan takara na siyasa ba, sai gashi kai zaka sake tsayawa takara a karo na biyu.
Abin da ya bani sha'awa na shiga harkar politics. Politics wani abu ne wanda na fara tun ina makaranta. Bayan kuma na gama makaranta, na zo ina da sha'awar yin politics, kuma na kasance ina da masu gida a harkar politics wanda na bi su before ma fara tunanin zan fara contest a policy. Wannan shi ya ban sha'awa fara yi.
Policy, ba dai sabon abu bane a gurin ka tun kana makaranta ka riga ka fara.
Ba sabon abu bane. Kuma ba sabon abu bane in shiga zaɓe, a yi counting, a yi min voting, in yi winning ko wani abu, ba sabon abu bane.
Na'am. To amma me yasa ka zaɓi kujerar ɗan majalisa fiye da sauran kujera?
Dalilin da yasa na nemi member House of Representative, saboda na ga yanayin mutane ƙauyuka da suke shiga wa'insu mawuyacin hali, matsalar ruwa, matsalar wuta, matsalar hanya, kuma member House of Assembly na state ba su iya musu komai. Don yanzu an ce ma from 2000, 2003 to now, wani single project ne wanda ka sani State House of Assembly ya zo ya kawo ya yi?
Ya aiwatar
Sai zama ma abin da sai ka jima kana tunani har gobe.
Abin bincike ne.
Yawa, to wannan shine. Wannan shine dalilin da yasa ya bani ƙarfin gwiwa in nemi ɗan majalisar tarayya.
House of Representative. Na'am.
Wannan shine dalili.
To, Honorable, idan Allah ya baka nasarar samun wannan zaɓe a gaba, wana ƙudiri ne waɗanda kake da su kake ganin suna cin maka tuwo a ƙwarya, kuma kake ji insha Allahu idan ka samu wannan kujerar zaka magance su?
Da farko zan fara ne daga harkar kiwon lafiya.
Kiwon lafiya.
Saboda yadda na ga yanayin asibitittuka da inda dai private dispensary da sauransu inda ake karɓar magani, yadda mutane suke queue, suke shan wahala da sauransu. Then the secondly zan zo harkar education.
Education.
Saboda yadda za ka samu dama ka taimaka wa al'umma, ka ba su scholarship da sauransu. Yadda na ga wayansu a wasu state ɗin ana yi, amma irin state ɗin nan an bar mu a baya.
Kana ganin kamar masu kujerar a yanzu akwai gazawa ta irin wannan fannonin a
A ko gaza da dama ma. Saboda yanzu kai ma da kake nan yanzu haka, in zan ma question tambaye ka cewa 2 years back me aka yi yanzu haka wanda za ka ce member House of Representative ta yi, ba za ka iya gane komai
Mutane da dama kamar idan su baya ma kan kujerar, suna ga kamar ba wani mataki bane wanda za a tsawwala wani abu a kansa.
To, Dalilin abin da yasa kake ka san menene, an mai da shi kamar dattijawa ne suke kai su, in sun je ba su da passion su kawo wani abu a society wanda zai canja, a nuna cewa wannan position din so kaza ga abin da ake, wannan position din ga abin da suke.
Saboda dattawa ne shi yasa ba a fahimci kujerar ba.
A dattawan su sun tsaya a limiting din wani abubuwa na tunaninsu wanda za su iya zuwa sai su ce za su iya raba taki su kai wa hakimi ko su kai wa wani dakaci ko su kai wa wani abu.
Na iya tunaninsu.
Su sun bari akan wannan, daga time zuwa time, season zuwa season, shine abin da suke yi.
Na'am. Masha Allah. To, wani kira kake da shi musamman ga 'yan uwanka matasa masu tsoron kamar shiga siyasa, su fito su yi takara, ko kuma wani iya gudun idan na fito yin takara na iya faɗiwa, ba su da ƙarfin gwiwa ka fitowa yin zaɓe, me yasa?
A shi harkar faɗuwa a siyasa wannan abu ne normal. Kamar yadda za ka yi kasuwa, kake kasuwa, kake tunanin akwai riba ko faɗuwa, wannan shine politics. Zan iya winning, zan iya ba zan winning ba. Sannan
Su kamar matasa 'yan uwanka, wani kira za ka iya yi musu? Wani iya ganin ba shi da ƙarfin gwiwa na fitowa, kamar ƙarfafa musu gwiwa, wani irin shawara za ka ba su?
Abin da yake faruwa shine ina ƙara Goyon bawa matasa, ba ma na jihar Yobe kaɗai ba, na duka faɗin Najeriya, da su shigo wannan jam'iyya ta ADC, saboda jam'iyya ce wanda 75% ɗinta matasa ne, kuma matasa ake so, kuma matasa ne za su jagoranci ƙasa, kuma matasa ne za su shugabanci. Saboda in ka duba irin yanayin shekaru na, a ce ma 3 years back or 4 years back na taɓa yin takara member House of Representative, kuma yanzu an ba mu dama da za mu iya shigo a cikin filin mu participating in term of mu nemi dai abin da muke so. Wannan shine muke nuna cewa duk wani matashin da yake da niyya ko ƙudiri na shiga harkar politics, bismillah, ƙofa buɗe yake.
Zai iya. Su daina jin ba za su iya.
Insha Allah. A za su iya, insha Allah.
Na'am. To, menene saƙonka ga al'ummar Nangere Potiskum yayin da kake neman goyon bayan su?
A al'ummar Nangere Potiskum, na jaddada musu godiya kamar irin yadda suka ba mu haɗin kai a lokacin baya. Mun ji daɗi kuma mun gode, kuma muna musu fatan alkhairi, kuma muna musu addu'a na alkhairi. Sannan kamar al'ummar Potiskum, yadda suka yi dandazo suka nuna mana goyon baya a baya, kuma suke nuna mana har yanzu.
Har yanzu.
So wannan ba abun ma abun murna ne, abun jin daɗi ne, abun godiya, wanda mutum ne baka winning din kowane seat ba, political seat, amma suna tare da kai a koda yaushe. In sun ganka suna murna, suna jin daɗi. Wannan abu ne mai kyau. Wannan shi yake nuna cewa a yau ɗinka yayi kyau, kuma goben ka ma zai yi kyau, insha Allah.
Wannan gaskiya ne.
Wannan shine.
To, a taƙaice yanzu misali, akwai wasu irin alkawari da ka ɗauka ma mutane kamar yadda 'yan siyasa suka saba gabanin su ci zaɓe, wasu sukan kira shi ma da romon baka ne na 'yan siyasa. Akwai wani alkawari da ka ɗauka wadda idan ka samu kujerarka ka yi alkawari za ka yi ma mutane?
A har yanzu ni ban ɗau alkawarin komai a kowa ba, saboda yawancin majority duk masu yawan ɗaukan alkawari ba su cika alkawari.
Baka ɗau alkawarin Kana gudun kai ma kar kai roman bakan kenan.
So that ni so nake kowa ya shigo, in mun shiga office, the more mun shiga, mu tafiyar da abu tare, mu gudu tare, mu tsira tare. Wannan shine dalili na, wannan shine hujjoji.
Masha Allah. To, masu sauraro, dududu a nan muka kawo ƙarshen tattaunawar mu tare da Honorable Dan Musa. Sa'annan kun ji kira da shawarwari da ya bamu, musamman matasa da su shigo zaɓe a yi tafiya tare da su, kar su ji cewar ba za su iya ba, za su iya yin komai. Mu sake kasancewa da ku a cikin wani shirin namu na gaba a NGT Interview TV. Wassalamu alaikum.
NGT Interview TV.
Tashar al'umma.